To daga nan da ya kammala ilimin shi na makaranta gaba ɗaya, sai ɓarayin ziyara. Ya ce ya fara zuwa ziyaran Shehu Alwali Salih, Shehu Ɗayyib bin Abdullahi Al-Yamlahi Al'alami radiyallahu anhu. Daga nan ya tafi ya je ziyaran Shehu Muhammad bin Hassan Alwanjali radiyallahu anhu da girgi. Shehu Muhammad bin Hassan Alwanjali shine ce mashi Tijjani, ai kai ka zo kana cewa ka zo ka ziyarce ni, ai kai aka baka mukamin Shehu Aliyu Shazali, kai ne shugaban waliyai gaba ɗaya. Dan kari ce labar tudurku mukamin Shazali, in ji Shehu Muhammad bin Hassan Alwanjali, in ji Shehu Muhammad bin Hassan Alwanjali radiyallahu anhu. Haka nan kuma ya je ziyarci Shehu Abdullahi bin Muhammad Al-Arabi Al-Andalusi radiyallahu anhu. Mun ka bashi dariƙan Nasiriya wajen Shehu Abdullahi Tazani, wajen Shehu Abdullahi Tazani radiyallahu anhu. Mun ka bashi dariƙan Shehu Ahmad Al-Habib ibn Muhammad Al-Mulaqabu bil Gammari As-Sajal Masi As-Siddiqi, da ya haɗa su ɗariƙa ne. Sannan jika ɗariƙan Malamitiya wajen shi Ahmadu Dawashi Attazi radiyallahu anhu. Sannan shi Tijjani radiyallahu anhu tafi zawiyan shi Abdul Qadir bin Muhammad Al-Abyad radiyallahu anhu girgi. Sannan shi Tijjani again ya je ɗariƙan Halwatiya wajen Shehu Muhammad bin Abdurrahman radiyallahu anhu. Daga nan Shehu Tijjani tafi wajen Shehu Abdul Samad Ar-Rahawi ya yi ziyara, ya je ziyara kuma da Shehu Muhammadul Kurdi radiyallahu anhu. Mai sirrin nan da ke mata ya zassana. Shehu Muhammadul Kurdi babban wali ne a Misira yake. Ya ce mishi Tijjani ya tsaya wajen shi ya shi ke tarbiyya, ya ce shi Madina zai je, zai je wajen Annabi ne. Daga nan ya je ya ziyarci Shehu Muhammad Habani, ya je Shehu Muhammad Mustafa al-Bakari as-Siddiqi radiyallahu anhu. Yana je shi ya ziyarci Shehu Abdullahi al-Hindi kadin Makata, babban wali ne shi ma. Shehu Tijjani da ya je wajen shi, shi ne ya sallama da shi, shi ne muridin da ya fito ya ce wani sunan ka? Ce sunan Ahmadu Tijjani. Kace ina ziyara, ina neman izini zan ziyara wajen Shehu Abdullahi. Da muridi ya je gaya ma shehun nashi Shehu Abdullahi a nan kasan Maka, wannan Maka ɗin nan namu. Da muridi ya je gaya ma shehu wani bako ya zo daga Fas, ya ce ya zo ziyara ne, ya ce sunan Ahmadu Tijjani da nan. Kawai sai shehu ce muridin, ka je ka ce shi nake jira, ya dama shi nake jira, ku shigo tare. Suna shigo tare, ya ce kai ne halifa na, kuma kai ne halifan Shehu Shazali, kuma kai ne magajin dukkan ilimai na da asararu na da makamai na gaba ɗaya. Sai muridin ya ce ya shehu, ya ina tare ka wajen shekara 16 ina maka hidima, amma ka ce kuma ga wannan zuwan shi ɗaya komi bai maka baka ce shi na halifa. Sai shehun ya ce ta ai da abin zaɓi ne sai in ce ɗana ya zama halifa na, da abin zaɓi ne sai in ce ɗana ya gaje ni, tunda ba zaɓi ba ne daga Allah ne, zaɓin Allah ne, shi ma Allah ne ya bashi. Daga nan ya kwashi asararu komai da komai da zalan ya ce an tawaris ilimi wa asarari wa mawahibi wa anwari gaba ɗaya. Daga Makka sai koma garin Madina, ya zo ya ziyara na sallama, kuma zai ci waliyai. Babban wali da ke wajen shine Shehu Abdulkarim Sammani a nan Madina, shi Abdulkarim As-Samman radiyallahu anhu. To da ya ziyarce shi, shi mai daga Sammaniya kenan, kabarin shi na nan a nan Baki'a. In kana shiga Baki'a hannun damanka barin sai na faɗi makin alaihi salam da ƴaƴanta kamar sai na Hassan, sai Abdullahi, sai na Abbas, Abdullahi bin Abbas hannun damanka. Hannun hagu kuma na samu sai na Ibrahim al-Mu'azzam, sai na Ibrahim al-Mu'azzam aka same shi. Daga shi sai shi Abdulkarim Sammani, wannan mai rikin Sammaniya yana Baki'a. Ni ma na je na ziyarce shi. Inda ka shiga Baki'a to ta hannunka na hagu ta nan yake girgi. To Shehu Tijjani ya je ya ziyarce shi radiyallahu anhu, bai ya kammala ziyara ya dawo gida, aka ba shi ɗariƙa girgi, aka ba shi ɗariƙa alƙudubul makatum wa barzahul mahatum Maulana Shamar Tijjani da anhu bayan ya dawo gida yana halwa a Shallala, shine sai ga bayyanan Hatimul Anbiya wal Mursalina, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu.